Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Wa alaikum salam.
Yawa, Barista Ishaq, sunana Kabir Isa Manga, Taskar Al'umma.
To, Kabiru Isa Manga, Taskar Al'umma. Sunana kuma Barista Ashat Abubakar Abdullahi Ashat.
Ok, to masha Allah. Mun yi magana da mai girma Alhaji Lawan Gusau akan issue ɗin nan na takardu da aka shirya wanda ake buƙatar wato gwamnatin jihar Kano ko kuma ƙarƙashin ofis ɗin Attorney General na shari'a na jiha da buɗe wani room ko kuma wani kafa da za a iya ba su dama su shigo cikin wannan shari'a domin su dafa gwamnatin Kano akan shi wannan matashi Aminu Sharif wanda ya ɓatanci ga ya halitta, kuma aka yanke hukuncin kisa gare shi. Aka kuma samu wani babban lauya a Najeriya wanda yake amsa amo da amon manyan lauyoyi, ya fito ya kalubalanci hukuncin, kuma yana tunanin cewa abin ba daidai bane ba, kuma yana shirye zai kare wannan matashi. To shine muka ga wannan takarda kuma abu ne da ya sa mutane farin ciki. To amma za mu so mu samu ƙarin haske tunda abu ne na al'umma da yawa, kuma al'umma su za a sanar da wannan abin su ma su ga ta ina za su shigo wajen taimakawa. To shine abu mai za a iya cewa wajen ƙara buɗe takarda yadda za mu fahimta sosai, tunda kowa ya san yaran ku na lauyoyi sai ku.
To, na farko dai shi wancan an yi shi shari'a ne a Upper Shari'a Court a nan Kano. Kuma idan abin da ake tuhumanka da shi laifi ne, waɗanda za su kai ka kotu yawancin 'yan sanda ne, kuma 'yan sanda sukan wakilci kwamishina ne na justice, wato Attorney General. Amma sau da yawa kuma idan 'yan sanda sun yi bincike akan irin wannan laifi da ake ganin babban laifi ne zai ci rai, to sukan tura fayil din zuwa ofis din Attorney General, wato kwamishina na shari'a. To yawanci Attorney General shi zai turo lauya wannan kotun, komi kankantanta ya turo lauya. Wani lokaci ma yakan zo da kanshi, doka za ya zo da kanshi ya gabatar da shi wannan mai laifi har a tabbatar da laifi a kanshi. Saboda haka a shi wannan kes din shi wannan Aminu, haka ne ya faru, aka yi shari'a shi a Upper Shari'a Court nan Kano, kuma aka tabbatar da laifi a kan shi. To sai wa'yansu lauyoyi kamar yadda shi da kira shi Falana ya shigo ciki da shi da wasu lauyoyi, suka ce su suna tsaya mai shi wancan cewa akwai kurakurai a cikin hukuncin da aka yi na cewa lalle a ɗauka a kashe shi. To shi private lawyer, wato lauyoyi waɗanda suke zaman kansu, ba sa iya yin shari'a su wakilci gwamnati sai idan an ba da wani abu da ake ce ma fiat, wato izini daga ofis ɗin Attorney General na shari'a. Saboda haka yanzu shi Muhammadu Lawal Gusau sanin haka ne sai tuntuɓe mu lauyoyin shi, sai ce shi yana goyon bayan abin da gwamnati ta yi na tabbatar da laifi na hukunci.
Na'am, na
Saboda haka ya zo zai amfani, tunda shi misali ba lauya ba ne, amma yana da chain lauyoyi waɗanda suke mishi shari'o'i. Saboda haka sai ya kawo roƙo a gaban ofisin Attorney General cewa yana so a ba su fiat, watan dama su shigo cikin shari'ar, su bi bayan gwamnati, su bi bayan Attorney General, su tabbatar da wannan hukunci ya tabbata daga wannan kotu ta High Court har zuwa Court of Appeal idan dalilin haka ta taso, har zuwa Supreme Court idan dalilin haka ta taso. Saboda haka abinda mu office ɗinmu Abubakar Ashad and Co suka yi shine sun rubuta takarda zuwa Commissioner for Justice, Kano State, cewa suna neman ya ba su izini su shigo tawagar shi na tabbatar da wannan laifi a kan shi wannan da yawa Manzala sallallahu alaihi wasallam ɓatanci. Kuma doka ta yi da duk wani ɗan Najeriya yana da 'yanci shi ma ya kawo nashi gudunmawa. To saboda haka ko mu muna alfa muna farin cikin cewa mu ne muka fara ba kawo wannan ƙarfi, mu ne muka kawo goyon baya, mu muna goyon bayan wannan. Za ka ce kana goyon baya ba kawai a pages na jarida ko a kafafen rediyo, dole ne sai ka yi hubbasa. To abin da mu muka yi kenan a maimakon shi Muhammadu Lawal Isa, shi ya ɗauki nauyin mu. Saboda haka yanzu za mu shigo cikin shari'ar idan har an ba mu ita wannan abin da ake ce masu.
Kuma za mu ba da gudunmawar mu. Ka ce ko kogi baya kin ƙari.
Gaskiya.
Lauyoyi da ke Najeriya gaba ɗaya za su zo su bi bayan shi Attorney General na Kano State. Doka ta yarda su haka. Saboda haka abin da mu muka yi kenan.
Na'am. To barista, muna godiya matuƙa da hakan ma ina ganin mutane da yawa za su fahimci da ake buƙata. Insha Allah inda akwai buƙatar ƙara kiran ka tun daga namba, insha Allah zan taɓa ka insha Allah.
Na gode, na gode, na gode.